Sunana Nasiru Bako Zuru.
To gashi mun ganka da iyalanka da yaranka, me yake tafe da kai?
Matsala muke samu a unguwa Millennium City KKB, wanda kuma ya danganci ana bibiyan mu da barazana na rayuwarmu ko kuma a sassare mu. Kuma mun ɗauki mataki da ya kamata tun daga 'yan sanda har kotuttuna, ba a iya yin komai ba. Mun ƙoƙarin sanarwa cewa muna cikin damuwa, tsangwama na mutanen unguwa, NJTF da wasu mutane da ke ba su gudunmuwa a gari, wanda an san su kuma an san haka harkar tasu take. Cikin ɗimbin jama'a mazauna gari, ga ma'aikata, ga masu mulki, ga masu sarauta, amma a yi ta wulakantar da bako idan ya zo gari. Wannan garin tun bayan aure ba nake KKB, kuma duk inda aka samu an yi bincika, a wani alkali ya taɓa cewa a garin wallahi sun aika mutane uku a garin KKB, kowane kotu aka zo da mutum ɗaya, wannan bai san wannan ba. A je KKB a yo binciken wane ne Nasiru Bako Zuru. Aka dawo kuma aka dawo musu da result mai kyau, different mutane guda uku according to alkali, yana faɗin shi ne a lokacin da ya kira duk wanda ke takura mana. An je an bincika, an zo musu da report, ya ɗaga hannu ya nuna yatsa haka, ya musu rantsuwa da Allah sau uku. An je wannan garin an binciko wannan bawan Allah, maza da mata, manya da ƙananun tsofaffi, an tabbatar da cewa taimakon al'umma yake yi, kuma a duk inda ya hito haka yake, marayu da sauransu. Irin abubuwan da ba mu so kenan. Sai muka zo muna fuskantar barazana na rayuwa. Matana tana da ciki wata 8, ciki ya girma, tana kwana gidansu ne tun shiyoyin ciki na wata 5 da wani abu har inda ake yau. Ba mu kwana gida, ba mu isa wurin kasuwancinmu. Yara ga sunan ba sa makaranta tsawon lokaci, ba komai ba saboda tsangwama da takura muna zama garin bai yiwuwa. To na je kuma na sanar ma 'yan sanda, hashi kwamishina, ba dai a ɗauki wani mataki ba. Yau ɗin nan ina cikin shagona nake jin matasa irin 'yan sare-sare na ƙofar shago, ga asalin ogansu mai kyau nan dawowa. Idan su an san fuskansu ana zuwa ana kama su da su da iyayensu. To yanzu za su yi mutum gunduwa-gunduwa da adda wanda ba a san kowaye ba, kuma mutanen ba za a san su ba. Amma ga oganan zuwa muna da kayan aiki, sai mun san yadda za a yi ka tashi wannan shago. Ina ciki ina jin su, sai na fito sai na kulle, kama hanya zan in wuce, sai ga makoci na, gidanmu na kallon juna. Mu kama hanya muna magana da maganan bashin da wani abokin shi nake bin shi. To muna zuwa ƙofar gida magana muke bashi labarin abin da kawai muna zuwa ƙofar gida kawai sai ta da ihu. Ashe sun yi plan ne da wayancan yara, dama ya ɗauki matasa cikin gari, ya haɗa su da asalin yan unguwa, suna magana min mugun abun ne, ban ma gane kowa ya zai kawo mutanen ba, ashe shi ne. Mun kama hayan gida, sai juya sai je yana magana da su. Na ce, mutumi na ga baka huda da irin wannan criminal din, ya kuma yanzu na kaje kana magana da su? Sai ce no, wannan tsakanin su ne. Muna isa gida ana kallon gidan shi, zan shiga nawa gida zai shiga, kawai sai ajiye ledan da ke hannun shi, kawai ta da ihun zage-zage wanda ba zage-zage muke ba, da muka biyo hanya hira muke yi. Ihun da ya tada sun yi plan ne dama. Sai matar shi ta fito, dama wata mai jiki ne. Sai da ta hito sai ta sallama wani gida kuma ta kira wata mata suka hito suna zagi na. Sai na fahimci cewa wa'annan mata an haɗa ne, idan na tsaya za su zo su buge ni ko su yi min wani mugun abu. Sai ce to wannan bari ƙoƙari in shige gida sai in datse kofan kayan mu ne mafita, tunda sun ce sai zama wurin ne ya gagare mu, wallahi ba mu kwana gidan nan, kuma sai mun bar garin dole, ko mun so ko ba mu so ba, ko kuma shagon nan insha Allahu su ne za su yi ƙarshen rayuwa na. In dai informin ne, informer ne zan zama komai. Na ce wani irin informer? To ya shiga, ya ta hito ta kira ya uwarta, zagi na gida zo su buge sai na shiga gida, mata ta hito na tare ta ƙofa, kulle gate da na yi, sai kin shago na da ke hannuna ya faɗi ƙasa. In duka hakan ɗauka, mata shi sai ta sa kafa ta sheko da gudu dam ta buga ƙofa da sai da jamulo kai balle ya buɗe. Buga wannan da ta yi daidai na duka zan ɗauka na haka, ga inda kofan ya buga min kai, kaga ya tashi sosai. Kofan sai ya buga cikin matana da ɗan nan ɗin wurin fuskanta, sai ta yi ta riƙe abu haka ta riƙe kofan, shine bata faɗi ba. Kofan ko da ya buɗe, Mutanen waje sai suka kama salati, an ganni kwance ɗin kafin taso. Duk da haka na har cikin gidanmu sai da aka ja su da ƙyar, mata aure ya kira kuma har da shi. Sai mun bar garin nan wallahi, ko su yi ƙarshen rayuwarmu. Kuma za su nuna muna Najeriya ce, 'yan sanda da kotu ga abun da za a yi, sai sun ci uwanmu yau. Makota sai da aka riƙe wuta ce bai dace ba har cikin gida. Kuma kalli yanzu buga ƙofar nan da take musu da kafa garau, gashi ya ji mishi ya buga wannan matan. So muka ce to bari mu ɗauki matakin shari'a. Sai da aka riƙe wa'annan mutane, aka tare su, jama'a da yawa, aka tare min mashin na bar garin da ƙarfi da yaji don in je in ɗauka mataki. Wannan abubuwan duk inda muka kai al'amarin tun kafin ya kai ba mu samun ɗauki. Shine muke roƙo. Babban abin da muka yi ta yi, mun yi affidavit kuma mun yi submitting a Brekete Family, kuma mun yi ta bina yi ta bibiya. Ga yara ba su makaranta, an hana mu zama gari. Ba siffan yaran nan ba kenan, kowa ya duba ya san cewa sun lalace. Sai aka samu mashin, aka rirriƙe, aka tattare su, na kama hanya. Na kira team na patrol ɗin da suka shigo jiya, wani ASP Nasir, na gaya mishi to kun bar gari jiya, ga taimakon da kuka bani a cikin garin. To kuma yau ɗin nan kaga gidana cike yake yanzu haka, bakin ƙofar gidana da mutane, ana jifan mu a cikin gida, suna cewa sai sun ci ubanmu har da ita. Kuma wannan yaron hashi ko hanya ne, hitan yaron nan ya kare, shi ma sai sun ji mashi ciwo. Manya-manyan mata guda biyu, matan aure, kuma miji ɗaya shi ya kira ta, ta kira waccan. Babu abin da baya ba. Mata tana buƙatar a kai ta asibiti yanzu, kai ta don a duba cikin nan nata a gani idan bata yi wani rauni ba. Ni kaina ga kaina nan, kun ga abin da ya yi. To shine na kirawo su, aka ce to yi ƙoƙari in ɗauko su su baro gidan nan saboda ba sa cikin kwanciya hankali, komai zai iya faruwa ɗin. Su ma kansu sai da aka yi dabara da ta hito za ta je ta leƙa ko za a samu mashin, sai matan nan ta bi ta kuma za ta je ta, sai wanda tijo ya ce wai makocin mai ce wai baki gan tana ciki ne, wai me kuke yi haka ne? Sai suka tsaya, aka samu wasu maza da kyar kuma aka riƙe matat kata mata, wato ban da dama in hita, yaran ba su dama su fita komi. To ranka ya mun kasa samun natsuwa ne, mun yi muna roƙo ne wannan a Brekete Family. Muna da abubuwa da muka sirrinta saboda sirri da ƙa'idoji na aiki na irin wayannan bayan Allah, kuma mun zo ne nan dan a tausaya muna. Dan Allah muna kira ga ordinary president, mun ji sakonnin shi kuma mun na tsaya kai da fata taimakawa na irin kiran da yake yi don al'umma a taimaki mutane a samu zaman lafiya, kuma mu san muhimmancin junanmu da amfanin makotaka. Wannan kiran da na yi da kiran da commissioner of police ya yi shine abin da ya sa ko na tashi muna ba da gudunmuwa. Dama ina ba da ɓarayin taimaka ma al'umma, kuma suna so su karni ne da ɓannan suna, saboda ni Allah ya bani abin da nake taimaka ma marayu, boko da islamiyya, abinci da makaranta da komai, ko wurin zama da sauransu. Sannan kuma hatta unguwan bamu da masallaci yin sallah. Ina shiga unguwa na ce ba masallaci, da Allah a nema mana fili in siye mu gina masallaci. Aka samu filin zan siye, sai da suka shiga suka dame abun, aka hana ni siyan filin. Yanzu ga wurin aka ce ga wani fili ko to wani ya siya zo a yi, zan je in gina masallaci wurin kuma aka hana. An yi lokacin da ko wannan yaron ya fita sai an mishi wulakanci manyan mutane, in ta zo ban gida ita ma a mata, duk ya sha faruwa. Muna haƙuri, muna kira ga ordinary president dan Allah a tallafa muna. Nan ne muke ganin za mu iya samun sauƙi a muna adalci a matsayin mu na 'yan ƙasa, 'yan Najeriya, kuma muna zaune ba ta'addanci muke yi ba, muna tallafa ma al'umma wanda a ƙa'ida a doka bai kamata gwamnati ta ban mu muna irin wannan wahalar ba. Duk duniya babu wanda ba zai iya gaya maka halina a duk inda na zauna ba. A garin Kaduna ban taɓa zama wani unguwa ko wani guri ba face na samar ma matasa aikin yi a gwamnati ko a kamfanonuka, ko in tallafa wa mutum da sana'a. Idan aka je garin KKB ba a san iya wa'anda na ɗaga ba da sana'a. Yaransu sun zo za su yi min sata, na kama su, na kira su, na yi musu huɗu ba, na ba su 1,000, gashi ku je ku ci abinci, ku gaya ma iyayenku gobe da safe don Allah su zo da ku. Wani sana'a suka iya? Suka ce gwangwan. Na ce gobe ku zo, a zo da ku iyayenku maza, zan ba ku ₦100,000 kyauta ba aro ba, ku je ku bugi sana'a ku. Masu sai da exhibit ɗin da ake damuwa gari a na tara su, za mu zauna da ku wani lokaci tare da mutanen kirki. Sana'an nan dole a bashi ko kuma ku canja wuri.
Ku zauna a kawo iyaye, a haɗa mutanen gari, masu unguwanni, ku yi magana da kanku. Mu zo mu zauna, wani sana'a ka iya, a mai da kai a sana'a ka, a taimaka maka. Wani sana'a ke so ka koya, a kai ka wurin koyon sana'a. Karatu za kuma ka koma, in ɗan tallafi ne kaɗan da bai kai ya kawo, sai a ba mutum kai ya rena sana'a ya fara. Sai mun yi haka nan ne za mu ɗauki mataki da ku akan irin haka. Duk da suna alkawarin ci nuna cewa ai ba wanda isa ya musu wani abu wurin nan, ai return suke badawa. Kuma wanda ake ba return din ba ɓoye ake faɗi gaban shugaban yan ƙato da goron ne na keke. To ranka dai muna cikin damuwa, yaran nan mun daɗe ba ma kwana gida. Yanzu yau kaga abin da ya baro da mu, sai da aka riƙe mutane da ƙyar. Ran Juma'a an turo matasa sama da 20 da makamai kala daban-daban har masallacin Juma'a. Sai da Allah ya sa akwai wani ƙato da gora wurin da wani mutumin suka taso, kila ko wancan mutum ma'aikaci ne, sannan yaran aka watse da gudu kwata kwata kwata. Babu inda ba mu je matakin shari'a don a tallafa mana ba, saboda akwai doka a ƙasa. Ni a yi tambayan halayya na, duk wanda ya sani ko na wuri ne a duniya, ni macuci ne ko ni azzalumi ne ko kuma marasa gaskiya, wallahi tallahi sai na ba da misali. Duk inda na zauna unguwan Kaduna ko wani gari, wallahi sai na sama mutane aiki, na kafa tsofaffi da sana'o'i. Allah ɗaya san iya ciwar watan da Allah mutane ba su dama ta sanadiyar mu suka warke, ba kuma tare da biyan ko sisin kobo ba. In mun tallafa maka da maganin gargajiya, maraye ko dattijo, za mu ɗauke ka mu kan na asibiti ne. Akwai asibiti na rijista ake tura maraya ko mara ƙarfi, duk wata ake bani bil ɗin kuɗin magani ina biya. A garin da wata mata tsohuwa ta yi shekara 10 tana nema na, ta zo ta san fuska na. Na taimaka ma ɗanta bai da lafiya tsawon shekaru, ya wuce aure, shine damuwansu. Wannan bawan Allah yana jin daɗi shekara 10. Maman na ganta tana ɗiban ruwa, tsauni ne, hanyar ba kyau, ta tsufa sosai. Ina ganin mata masu ciki suna tafiya suna faɗuwa. Na kira masu aikin ƙarfi, a zo tsaunin nan da Allah ku dan sassaƙe mana marmarar nan, saboda dare akwai matan aure masu juna biyu, akwai tsofaffi a wannan layin, ana yawan tuntuɓe, ba hasken gulab. Zo da Allah ku faɗa min nawa za ku sassaƙe marmarar nan a gyara wannan wurin saboda na mutane. Matan nan na samu mata yaro mai ɗiban mata ruwa, har iya yara rayuwanta kullum sai na biya. Matan nan ta shekara 10 tana so ta ganni, taimakon da nake bata da ɗanɗanta mara lafiya, ba yaro ba ne. Amma muka zo muka haɗu, tana bala'in nema ta san fuska ta min godiya. Shi kuma muna tafiya na ga tsohuwa da ruwa, na ce ka bari shi kan sama tsohuwar can ruwa, mai ɗiban mata ruwa bai zo ba ne. Kawai zan gudu sai riƙe min riga, na tsaya. Yaya? Sai fashe da kuka, ya ce, "Oga, dama kai ne mama na ke bani labarin tana so a gano ka. Duk abin da kake min kana kuma ka san kuka da nake yi, shekara 10 tana so ta san ka a fuska, wallahi tallahi. Ashe kuma damuwa da take ta ganka, ashe kuma kuna haɗuwa har ka ɗauki nauyinta na wasu abubuwa." Kuka yake ta yi. Na ce ka yi haƙuri ka je gida. To muna hitowa, ya ce ta ce za ta zo ba. Na ce ba sai ta zo gani na ba, mu ne za mu je mu gaishe ta. Tsahiran ka ɗaya kyauta ne, in mutum dattijo ne ban ba shi wahalan sai an kawo shi shagona ko gidana magani. Samun ka nake a gida da ma kuɗi na a transport in baka magani kyauta, in tallafa maka da abinci ko yan canji, ba dan ina da shi ba. Zan yi alkawarin aikin abin da ya 100,000 kamar yau. Wallahi na ɗauki alkawarin zuwa samun wani masallaci ƙofa a Katsina, wani gari wai Tibis. Dan garin ya zo zai kai karin a Brekete Family, bai sai da zai ba. Na ce ƙofa ne na masallaci, matsalan garin ku? Ya ce ina ne? Ce ƙarƙashin Kafur, wani ƙauye a Kafur. Ya ce min Tibis na ake juma'a har ƙauyukan ko ina, amma ruwa na shiga, awaki na shiga, babu ƙofa, ba winduna. Na karɓa lambar shi, na ce in Allah da ka in zo zai magana a social media, in dai garin akwai security. Banda ko sisi ko 10,000 yau magana garin nake da kai, ban zama wurin kasuwanci na, amma wallahi zan zo a yi muku wannan ƙofofin, a yi ma masallacin nan gyaran da ya kamata. Ranka dai haka nake ko ina. A je a tambayi labari na Kabala, akwai yaro shekaran shi 13, tun da aka haife shi da kwana 3 kuraje suka fito jikin shi na bala'i. Arzikin mutanen sama da miliyan 20 ya kare akan yaro, an ce ba a ƙara neman magani. Ka zo ka kira iyayenka in baka magani kyauta. Na kira shi, kafin sati ya warke. An kawo min maraya, hannunta ya riɓe tun daga nan hannun, kyauta na yi mata aiki. Nikan tashi da keke in taka har ƙauyen nan inda aka yi sarsa lokacin nan in je in duba marainiyan nan. Wallahi tallahi ranka ɗaya kwana 10 ba a yi ba hannu ya warke. Ina ba da magani kowane irin cuta, wannan maganin hatta tabo bai bari. Matan ta ki ƙara zuwa, ta ga yarinya ta ji sauƙi. In aka buɗe ma yarinyar hannun nan, uwarta da ta haife ta ba ta iya cin abinci. Suka shiga ɗakin mu, mun yi kwana sama da kwana 3, matana tana sa turare saboda warin hannun ya fita. Ranka dai wallahi kafin kwana 10 ta warke kaf, babu tabo. A kawo ta saboda hannun ya riƙa miƙewa jijiyar nan, matar bata kawo ba. Ranka dai ba mashin, wallahi kan ɗauka iyali na muka taka har ƙauyen saboda marainiya ce.
Saboda haka muna dan Allah a taimaka muna, muna kira a hukumomi ne kala daban-daban, da wanda muka sani har wanda bai sani ba. Idan akwai hukumar da ta ji wannan bayanin, dan girman Allah a tallafa muna, a zo a yi bincike a kaina ni in person, duk inda na zauna a Kaduna a yi bincike a kaina, halaye na, a tausaya muna da Allah. Sanadiyan yara, yara ba sa makaranta, a kalli yara sun fita hayyacinsu. Mu kanmu iyayen baka riga mata na ciki wata 8. Muna nan yanzu wannan wurin cikin wannan dare, muna kira ga hukumomi ko wane ne, dan Allah a tallafa muna, a bibi magana, a ba mai haƙƙi haƙƙin shi. In muna cutar da su, mun laifi, a doka ta hukunta mu abin da muka yi. Mu ma idan ana cin zarafin mu, a hukunta mu. Muna roƙo dan Allah a tallafa mana.